Gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo maku wata babbar baƙuwa a cikin wannan shiri mai suna Hajiya Amina Goma, wadda take zaune a nan cikin birnin Katsinan Dikko, wadda kuma za ku ji da kanta irin tarihinta da kuma nasaba irin abubuwan da ta yi da kuma abubuwan da take ciki a halin yanzu. Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinki kafin mu shiga cikin wannan shiri.
Sunana Amina Goma.
Na'am.
Ni 'yar Neja ce, garin Kwantagora.
Neja.
Eh, garin Kwantagora ba?
Na'am.
Eh, aure ne ya kawo ni nan. Amma tare da mai gidana muka zo, sai Allah ya mashi rasuwa. To bayan rasuwar shi ne sai na tsinci kaina cikin wannan sana'a.
Na'am.
Na fara yi cikin gida a hankali a hankali a hankali, ina cikin yi kenan cikin gida, naga mata suna abun sha'awa ne. Naga mata suna wannan ya siye, wannan ya siye dai a hankali a hankali. Daga nan sai na yi ta bakin round ɗin GRA. Daga round ɗin GRA sai na kama kuma wani haya wani waje.
GRA ta Neja ko ta ina?
A'a, GRA na Katsina.
Na Katsina.
Eh.
Na'am.
GRA na nan Katsina. Daga nan shekarun da yawa wa, don zai kai shekara 10.
10.
Eh, muna abu guda ɗaya.
Ikon Allah.
To kaga sannu a hankali sannu a hankali, kaga yadda abun Allah ya kawo abun.
Ikon Allah.
Eh.
To za mu so mu ji, mata da yawa suna tsoron sana'o'i na hannu waɗanda suka shafi harkokin maza ke yin su. Amma ke me ya baki sha'awa kika shiga cikin wannan harka ta shuke-shuke?
A nan Katsina ne, amma ko nan Kaduna kusa da mu muka je, za ka ga mata a cikin gida suke wannan sana'a.
Na'am.
Kuma mu muna zuwa mu sayayyan wajen su, cikin gidansu suke wannan sana'a. Shi yasa nake ta ƙoƙari in ga cewa matan Katsina sun fara yi. Su ci har da 'yan mata cikin gida, ba sai ka je ko ina ba. Kuma mai siye har gida zai zo ya ɗauki waɗannan kayan ya sai ya baka kuɗinka.
Ikon Allah.
Abuja kuma in ka je ai mata ne, ba maza ba. Mata ne, sai ka je waje 10, namiji ɗaya za ka gani ko biyu, takwas mata ne.
To Hajiya, za mu so mu ji harkoki irin waɗannan, za ka ga cewa kila akwai waɗansu waɗanda suke so su taimaka maka ko kuma suna taimakawa, ko wasu hukumomi ko ƙungiyoyi ko kuma gwamnati.
Amma dai Gaskiya alhamdulillahi.
Za mu so mu ji akwai gwamnati ko wata hukuma da ta ɗan shigo cikin harkarki ta taimake ki?
Babu, muna dai fatan Allah ya sa su shigo ɗin.
Babu.
Babu gaskiya, ba wanda ya shigo.
A shekara 10 da kika yi?
Gaskiya sai dai mutane haka nan in sun zo sayayya suka iske mu. Akwai wani ya taimake ni sosai, yana yawan bani taki don shi yana mamakin da ya zo ya iske mu ya ga mata ne.
Ikon Allah.
To akwai mutane dai wanda ke taimakon mu. Idan ma muka je aiki suka ga mu dukan mu mata ne, sukan tambaya me yasa muke wannan sana'a. Bayan mun gama aiki ma sun biya mu kuɗin mu, sai ga wani ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ba da ya ce a raba.
Ikon Allah.
Wallahi.
Na'am. Saboda da yawa mata za ki ga bayan mazajensu sun rasu, wasu ma sai su shiga harkar Wata ɗabi'a wadda ba ta yi daidai ba. Wasu kuma za ka ga zuciyarsu ta mutu ma.
Gaskiya.
In dangi sun yada su ko kuma sun gaza riƙe 'ya'yan mamacin, za ki ga an shiga wani.
In mutum ya tashi ya nema, wallahi zai samu. Allah zai rufa mai asiri in dai ka tsaya ka nema, kuma in dai tsakaninka da Allah kake yi, to kai ta batun mutane duk abin da mutum zai ce. Saboda ni ba abin da ba a ce mani ba. Ba abin da ba a ce mani ba. Amma dai nakan ce Allah nake mawa.
Ikon Allah.
Eh, Allah nake mawa, kuma Allah ya san zuciya na. Amma babu irin cin huska da walakanci da ƙanƙanci da ba a yi mani ba.
Na kalami.
Wani ma gaba da gaba yake mani, kuma maƙwabtaka ne kan sana'an da nake yi. Za ka ji magana mara daɗi.
To wasu zargi ne suke na wani abu ko me?
Zargi ne. Zargi ne kan wajen sana'ar da nake zuwa, tunda mata ba su yi. A nan Katsina ne mata ba su yi. Yanzu ko Enugu in ka je mata ke yi. Kuma Katsina, Abuja ma idan ka je mata ke aikin, leburorin ma mata ne. Shi yasa kullum wajena mata nake son ya zamanto da su muke sana'a. Kuma ni yanzu in zan samu mata ma cikin gida, ka gane, in koya masu sana'a. Idan na koya masu sana'a, a nuna masu ga yadda za a yi, suna ɗan jallin su kaɗan su saye, su ji aƙalla ƙaranci su yi dasa abu guda 1,000. Ni da kaina zan je in gani in ya isa siye, zan siye nan take in ba su kuɗi in sa a kwaso a kawo mani.
Ikon Allah.
Wallahi.
To Hajiya, kin taɓa tunanin ki tara al'umma ko kuma ki shiga cikin harkoki na gwamnati?
Muna fata, tunda ai ita gwamnati uwa ce kuma tumbin giwa ce. Eh, kuma yanzu in gwamnati za ta shigo na, ai za mu buɗe abun ne sosai. Ya zamanto mata dai mace ba za ta zanna haka nan ba.
To Hajiya Amina, akwai hukumomi na gwamnati musamman a Najeriya masu taimaka ma matsakaita da ƙananan masana'antu. Wannan ƙungiyar ta taɓa waiwayen Hajiya Amina?
Ba ta taɓa ba.
To ba wani rubutu da kika taɓa yi domin isar da saƙonki ga gwamnati ko wasu masu hannu da shuni domin tallafa ma wannan masana'antu?
Ka san komi sai Allah ya yi. Mun taɓa yi lokacin Masari.
Na'am.
Mun je ma mun gan shi, komi sai Allah ya yi. Idan lokacin abu bai yi ba, duk yanda za ka yi ba ka da yanda za ka yi, sai dai haƙuri.
Ikon
Eh, duk wanda za ka bi sai lokaci ya yi.
To Hajiya, za mu so mu ji matan da kika koya ma wannan sana'a za su kai kimanin nawa?
Za su wuce mutum 10.
10.
Za su wuce mutum 10. Kuma yanzu kamar wannan buhuna mata ne cikin gida nake kai musu suke yi. Sai ga mace yanzu akwai wata da na samu tana da ƙwazo sosai. Sai ga cikin kwana 2 ta yi ɗinkin 10,000, yini 2. Ta ɗinkin wannan buhuna, eh.
10. Na'am.
Ta ɗinkin 10,000.
A su kansu buhuhunan ɗinka su ake?
Ɗinka, eh, ni ke saye, sai ga mun sayi buhuwa, buhu kaɗai. Wallahi sai ka ga mun sayi buhu ya kai na 500,000. Empty buhu ɗin da kake ganin siminti.
Eh.
Wallahi kuma muna iya wata 6 muna sayan wannan buhu.
Buhun siminti.
Buhun siminti, eh, muna ba mata cikin gida suna ɗinki.
To akwai ta wace hanya kike wayar da kan al'umma domin su gane me kike yi? Sannan kuma wace irin sana'a ce?
Ai duk wanda ya shiga gidana yanzu ya san sana'ar da nake yi. Da dai ba su sani ba. Amma yanzu da ka yi sallama gidana ka san sana'ar da nake kuma ta kai wani matsayi.
To in mutum bai san gidanki ba Hajiya, ya za ya san me kike yi?
Za a sani. Ai ka ga ko ta midiya ko. Za a sani.
To masu kallon mu, kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, tare da babbar baƙuwar mu Hajiya Amina Goma, wadda ita ce muke tattauna da ita domin jin ta bakinta game da harkokin da take yi a halin yanzu da kuma irin wannan sana'a ta ire-iren dashe da kuma iraruwa da kuma fulawoyi da take sayarwa a nan birnin Katsinan Dikko. To Hajiya, za mu so mu ji mata da yawa sukan yi ƙirdado na cewa sana'o'i ba sa kai gaci gare su domin ba sa da jari. Ya kike ganin wannan kalamin?
A'a, shi abu da kaɗan kake farawa.
Na'am.
Ka gane? Yanzu kamar ni wannan sana'an za a samu mata kuɗi kaɗan ƙalilan za a fara da shi. Wallahi arziki ke cikin wannan sana'a mai yawa da rufin asiri. Kuma duk wanda ya tashi ya nema wallahi zai samu. Wallahi zai samu.
An ce mai nema na tare da samu.
Tare da samu, alhamdulillahi.
Na'am.
Saboda wannan sana'an ba abun da ba ta yi mamu ba. Saboda sana'an da za a ce yau kana ciyar da wasu kan sana'a.
Na'am.
Wasu na ci ƙarƙashin ka, su ansa hannunka su je su yi ma iyalinsu hidima. Ka gane? Akwai marayu da yawa da suke dakan laka nan. Da su da ɗiyansu duka suna amfana da Sana'a.
Na'am. Sana'a.
Kaga babban arziki ne.
To Hajiya, za mu so mu ji wa'annan moli da kuke yi da kuma tukwanen nan wa'anda ake ma ado. Za mu so mu ji a ina ne kuke sayo su, ko ku ne ke yin su?
A wannan kuma ai kasuwar mu ne ko sirrin mu ne.
A muna so mu ji ku ke haɗa su.
Duk dai yanzu inda aka gayyace mu, ko ina ne. Ko ina ne, ko wane ƙasa ne, kowace duniya ne aka gayyace mu. Za mu tashi da jakan kayan mu, za mu je insha Allahu, duk abin da suka nuna mu masu za mu masu. In dai ɓangaren pot ne, tukunya kenan. In Allah ya yarda za mu masu kowace iri ce.
Ikon Allah.
A yanzu kaga misali ga wasu moli can na ƙarfe ne ko? Akwai moli da za ka ga ya danganta dai kowane abu da yanda ake yin shi.
Na'am. To ke a ina ne kika koyi wannan sana'a?
Allah, ka san kowa da yanda Allah ke ajiye shi.
Ba wata makaranta ko wani?
Wallahi babu. Ka san kowa bayan dai rasuwar mai gida ne. Bayan rasuwar Ai gara ka nema.
Sai baki ƙasa a gwiwa ba.
Wallahi neman nan kaɗai shi zai rufa maka asiri ya taimake ka. Kowa ke gare ka duniya sai Allah dai kaɗai ne zai taimake ka, sai tashin sai yadda za ka yi.
To ina 'yan uwan mai gida?
Suna nan. Ai a dai tashi a nema. A tashi a nema, kowa ke gare ka bar kallon shi, neman ma kanka ruhin asiri. Kowa ke gare ka Allah ne kaɗai za ka kalla. Da ka kalli Allah tashi ka nema. To shine zai rufa maka asiri. Kuma akwai ɗan uwana ma da ke yawan taimako na, alhamdulillah. Kuma gaskiya yana ɗaya daga cikin wanda suka ɗaga mana kamfani. Gaskiya.
To za mu so mu ji Shi wannan moli da kuke yi da me, da yumɓu ne koko da siminti ko da me kuke?
Ƙanina ne shi ke bi mani. Ba abin da ba mu yi da shi, akwai laka can, muna yin abubuwa da yawa kuma da wannan yashi da siminti da laka da farar ƙasa. Aiki ne dai mai yawa.
To shi renon dashen ta ya ake ana yin sa har ya girma har a sa shi a cikin wannan tukwane?
Shi cikin ledan fiyo wata, da akwai ledan fiyo wata ma da na nuna maka. Duk abin da ka ɗan dasa kamar zogale kaga bai da wahalar dasuwa. Yanzu akwai wata da na gaya mata, na ce duk abin da za ta dasa, last week kenan, da yake mai ɗinkin buhu ne, da na ga ƙoƙarinta sai na kira ta na ɗan nunnuna mata yadda za ta yi, kuma na ce ƙaranci ta yi guda dubu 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 dubu.
Ikon Allah.
To duk bayan kwana 10, kamar zogalen ta dasa shi kwana 10 za ta ga ya ciro. To akwai abubuwa ire-iren haka nan, ɗan ƙaramin lokaci za ka ga ya ciro. Kuma in har kana da tsari za ka tsara bayan kwana 10, sati 2 ka saida wannan, kuma akwai wanda zai ɗago.
Ɗago.
Shi ma sai ka saida.
Domin kada ya ƙare baka da wani.
maka kuma kuɗi na ɗan shigo maka.
Ikon Allah.
Duk yadda kuɗi ke ɗan shigo maka za ka amfana da shi.
To Hajiya, kin taɓa tunanin ki ɗan samu wuri ko ki buɗe wata makaranta ta koya ma mutane wannan sana'a?
Nan dai muke koyon. Da yake ta can baya ba ku ɗan leƙa wajen ba ne, akwai inda muke ɗan koyawa. Shi kuma wannan sana'a koya ne, za ka iya ka ɗan koya ma mutum cikin gida na ma lafiya lau, sai ka kira mace ka nuna mata ga yadda za ta je ta yi maka, ga yadda za ta yi maka, in ta yi maka ta bar shi can. Ya ka ta kiyaye da kaza, ta kiyaye da kaza. Kada kaza yayi yawa, kada kaza yayi kaɗan, kuma kada kaji su dinga taɓawa. In yayi sai a kira ka, ka je ka gani, sai ka kwaso ka zo nan kai kuma sai ka gyara.
To Hajiya, mu dawo kan shi irin dashe. Za mu so mu ji nau'i nau'i na dashe da kuke yi.
Akwai ayaba, akwai gwaiba, akwai su da yawa. Lemon grass, na'ana'a, cashew. Eh, akwai su da yawa. Su umbrella, akwai su dai da yawa. Duk abin da ake so akwai.
Ko zogale ko In aka dawo fannin fulawoyi fa?
Komi duk abin da ake so akwai. Akwai, ga wani ma nan kusa da mu, golden palm.
Wannan ma ke kika shuka shi?
Ni na shuka. Akwai wanda sai mun je mun saro. Sai mun je mun ɗauko ko Abuja ko Enugu. Dole sai mun je can mun ɗauko su.
Ikon Allah.
Kuma ka ga mu mata ne, akwai rauni da gajiya. Wasu a gara in je in saro.
Na'am.
Eh.
Da a haɗa su.
Eh, to ai mutane ne sai hankuri yanzu.
To bayan an yi molin sai a zo a sassaka.
Eh.
To akwai wani tsari?
Ai shi Harakan tukunya daban, harakan fulawa daban.
Harkar fulawa daban.
Eh, harakan kuma ka je ka so na leda pure water ka zo ka canza, duk daban daban ne.
Duk daban-daban.
Eh, aiki dai mai yawa.
To ke ya aka kika haɗa duka kina yi, Hajiya Amina?
Gani.
To menene albishirinki ga mutane waɗanda suke ƙasashen Afirka waɗanda suke buƙatar irin wannan sana'a taki?
Alhamdulillahi, yanzu kamar Nijar da can babban birnin su kenan Maradi ko can da Magaram. Muna yawan aika musu.
Da Yamai.
Kuma da Yamai, eh, muna yawan aika musu, kuma muna da direba ma a can. Duk abin da aka ce za a kai. Legas ma duka muna duka dai Da Ghana duk muna aikawa. Za ka ga sun ɗan siya abu ƙanana kuma sai a tura musu, kuma su ce ya isa lafiya lau.
Na'am. To masu kallon mu, muna tare da Hajiya Amina Goma, wadda muka tattauna da ita a cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda kun ji irin abubuwan da take aiwatarwa a wannan kamfani, kuma mace ce mai kamar maza, kwari ce babu, in ji Hausawa. To mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Amina.
Baka ga duk inda aka gayyace mu za mu je ba.
Na'am.
Ka gane?
To za mu so mu ji
Kowane ƙasa aka gayyace mu za mu je.
Kowane ƙasa.
Kowane ƙasa aka gayyace mu, in dai ana son aikin mu, za mu je.
Ko Uganda ko Algeria ko Ghana ko
Ko ina ne. Jaka kaɗai ma za mu ɗauka, can za mu je, duk abin da za mu nema za mu neme shi can.
To masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa.
Allah ya
Kamar yadda kuka ji hiranmu tare da
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa. Domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.